Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken "Idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba", kamar yadda Hausawa suke faɗa, wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari, kurakuran da ke ciki kuma Ubangiji ya ba mu ikon kauce musu. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na gama shiri na, na ɗauki jakar makaranta ta na rataya ta a kafaɗa kafin na fito tsakar gida inda na haɗu da kusan gaba ɗaya al'ummar gidan. Ƙarasawa na yi gindin murhu wajen da na bar Anti Maryam lokacin da na fito daga wanka, ko yanzu ma a nan na tarar da ita. Ta ce, "Har kin fito sai tafiya?" Gyaɗa mata kai na yi, sai kuma ta ce, "To a dawo lafiya." Wannan zuwa makaranta dai tamkar faɗar Ubangiji, kullum sai mutum ya je. Jin ta fara yin ƙananun maganganu sai kawai na juya na bar gidan. Ina fita daga gidan duk saurin da nake yi sai ya koma jan ƙafa, domin ni sai yanzu ne ma na tuna da yunwar da take addabar ciki na tun daren jiya. A hankali na ci gaba da tafiya sai na ji ana kiran sunana. Juyawa na yi muka yi ido biyu da Salma, ta ce, "Yau kuma niyya kika yi ki wuce ƙofar gidanmu ba tare da kin biya mun ba?" Ban tanka mata ba har ta ƙaraso ta ɗan tsaya tana kallo na ta ce, "Kamar kina jin yunwa ko?" Gyaɗa mata kai kawai na yi, ta ja hannuna muka koma da baya na ce, "Dan Allah Salma, kar mu yi latti." Bata saurare ni ba har muka ƙaraso ƙofar gidansu. Shiga muka yi na gaishe da mamanta kafin ta ja hannuna zuwa dining ta zuba min abinci. Dama na saba cin abinci a gidansu Salma, dan ba wannan ne karo na farko da nake ci na ƙoshi a wannan gidan ba. Sai da na yi hamdala kafin ta ja ni tamkar wata ƙaramar yarinya muka fito daga gidan. Sai da muka fito kafin ta ce, "Yanzu tunda cikinki ya ɗauki nauyi malama, sai ki ɗaga ƙafafunki ki sauri mu tafi idan ba so kike hana mu shiga aji ba." Ko da muka iso makaranta an shiga aji, amma mun yi sa'a malamin bai hana mu shiga aji ba. Can bayan muka je muka zauna har aka gama lectures. Kafin ya fita wani ya shigo. Sai da aka yi sau uku kafin ƙarfe 11 daidai lokacin break yayi. Muka fito filin makaranta gaba ɗaya. Ban ɗaki na nufa ni kaɗai bayan na nemi Salma na rasa. Sai kawai na yanke shawarar zuwa na sauke nauyin da ya dame ni. Ina gamawa na fito sai muka yi ido huɗu da Amira, wadda a duk lokacin da ta samu dama ba ta jin nauyin kowa, za ta ce min mutunci ta more. Gabana ne ya faɗi, kwata-kwata ba na son tashin hankali, ga wani uban tsoro da nake da shi, muddin dai ba ma tare da Salma. Tun daga sama har ƙasa Amira take kallo na kafin kuma ta ja tsaki ta ce, "To taɓarya da zani, yanzu dai kam uwarki ba ta nan, kin ga sai na yaga ki san raina." Tuni tsoro ya ƙara rufe ni, musamman yadda na ga Amira tana girgiza jikinta. Tuntuni idanuna suka ciko da ƙwalla. Ai kuwa ta samu dama sai ta fashe da dariya ta ce, "Ke kam dai kin ji kunya wallahi. Yau dama Allah na tuba, ai baki da wani amfani sai na kuka. Fice ki bani waje. Wallahi yau kin yi sa'a na tashi cikin farin ciki. Da ba don haka ba sai kin ga abin da zan yi miki." Tamkar wadda ta ga wani abin gudu da sauri na bar wajen. Ina waigawa har na zo wani waje da babu jama'a sosai. Na zauna na haɗe kai da gwiwa na fashe da kukan jin haushin kaina da a gaban 'yan ajinmu ba na iya ko motsin kirki, bare har na iya mayar musu da magana idan sun yi min. Kamar yadda ake cewa ne, muddin dai uwata Salma ba ta nan, to fa ko kashe ni za a yi sai dai ka kashe ni, dan ni ɗin ba zan iya ɗaga ko da ɗan yatsa na ba, ballantana kuma har na ceci kaina. Na daɗe a wajen a zaune ina saƙa ina warwara har na ji ƙararrawa ta yi ƙara, na miƙe na share hawayena na koma ban ɗaki. Wannan karan duk a tsorace nake, ina gudun kar na haɗu da Amira. Zuwa ne na wanke idanuna don tuntuni sun kumbura. Ina shiga idona ya haɗu da na Amira, ta galla min harara kafin ta ja tsaki. Kusa da Salma na je na zauna har aka gama lectures ɗin. Muna fitowa bakin ƙofar aji ta ja tunga ta tsaya tare da finciko hannuna. Wanda raɗin da na je ya saka na ƙwalla ihu ta ce, "Kira Allah malama rufe mana baki. Yar gidan uban wane ne ke ta saka ki kuka ɗazu?" Kamar yaron da mamarsa take tambayarsa wani abu, haka na yi wa Salma nuni da hannu da Amira da ke tsaye tare da su Natasha wanda ƙawayen Salma ne. Sakin hannuna ta yi ta nufe su, san ban san abin da ta faɗa musu ba, sai ta dawo ta ja hannuna muka fara tafiya. Sai da muka bar cikin makaranta kafin ta ce, "Ke dai wallahi kina tare da wahala. Idan ba rashin sanin ciwon kai ba, yaushe ne zaki zauna sa'arki tana gana miki azaba? Abin haushi ma da ba ita kaɗai kike tsoro ba, duka 'yan matan makarantar nan tamkar waɗanda suka haife ki haka kike jin tsoron su. To wai ni ina dalili? Allah dai wadaran halinki wallahi. To yaushe ma zan zauna har wata 'ya mace ta riƙa juya ni kamar waina?" Haka ta ci gaba da mita har muka iso ƙofar gidansu. Ko sai an jima bata ce min ba yau, tsabar na bata haushi. Haka ta yi tafiyarta. Ni kuwa na ci gaba da tafiyata don zuwa gida. Ina tafe ina share ƙwallon takaici da jin haushin kaina. Ko da na iso gida har lokacin ban daina jan kafar ba. A daidai ƙofar shiga ɓangaren Anti Marya na haɗu da Anti Rabi, ta wani watso min harara kafin ta ce, "To lanƙwasa, sai yanzu aka ƙaraso gidan duk an ƙare gantali a titi." Gyaɗa kai na ina mai mata sannu da gida. Bata amsa min ba sai cewa ta yi, "To yau dai uban da ya ɗaure miki gindi a gidan nan bai fi kawo kayan abinci ba. Kin sani sarai kuma kowa ta kansa zai yi."
Daga haka ta juya ta fice, ni ma na shigewa ta ɗakin Anti Marya, na tarar da su Sadiya suna cin garin kwaki da madara da siga. Yanzu ne na tabbatar da maganar Anti Rabi akan cewa kawu bai kawo musu kuɗin abinci ba. Har zan shiga ɗaki sai ga Anti Marya ta fito daga ciki ta ce min, kin haɗu da Rabi a waje ko? Gyaɗa kai na yi ta ce, kin san yau girkin ta ne ko? To kawunki bai kawo kuɗin cefane ba, sai ki san inda dare ya yi miki. Tana gama faɗin haka ta matsa daga kan hanya na shige ɗaki. Ina ƙoƙarin cire kayan jikina, ina tunanin yadda kasuwa ta rikice wa kawu a wannan 'yan shekarun, ba kamar da can baya ba da kayan abinci bai taɓa yanke masa a gida ba, amma yanzu kusan kullum sai ya auno ya aiko. Duk ranar da bai aiko ba kuwa kowace mace sai dai ta ciyar da 'ya'yanta. Ni kuwa babu wanda yake damuwa da al'amurana, da in ci da kar na ci duka ɗaya. Waje na samu na ɗan kwanta bayan na gama sallah, ban wani damu da rashin cin abinci ba don dama na saba, kuma yanzu haka ba wata yunwa nake ji irin sosai ɗin nan ba. Duba da yadda na buɗe ciki na ci abinci na ƙoshi a gidan su Salma ɗazu da safe. Ina kwance a wajen har bacci ya fara ɗauka ta, na fara jiyo hayaniya daga tsakar gida. Miƙewa na yi na saka hijabi na na fito tsakar gida. Sale da Salisu ne wanda su mahaifiyarsu ba ta gidan, amma sun fi shiri da Anti Rabi suke hira da ita. Tabɗijan, kar ki ce min yau ma babu abincin. Salisu ya tambaya kamar ko jira Anti Rabi take yi ta ce, to ai dai kun fi ni sanin halin fakirancin da mahaifinku yake ciki. Tsaki Sale ya ja ya ce, ai wallahi tun bayan da Dada ta matsa masa sai ya ɗauki riƙon wannan mai farar ƙafar komai ya lalace masa. Yanzu gashi abincin da za mu saka a bakin Salati ma wuya yake mana. A kufule wannan karan shi ma Salisu ya fara magana da cewa, ai kam dai gashi nan ta mutu ta bar mu da masifa. Ni wallahi wannan yarinyar da bin bayan ta ma ta yi da uban kowa ya huta. Ina dalilin wannan masifa? Da sauri Anti Rabi ta tafe zancen da faɗin, tabɗejan. Kai wannan mai kamar taɓaryar ai irin su tsawon ran tsiya gare su, kuma ma abin haushin da ba ta da mashinshini, daga zuwa makaranta sai zuwa makaranta. Idan da wani ya ce yana so ma da sai mu haɗa ta can da shi ko min yadda ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda. Gaba ɗaya maganganunsa akan kunne na suke yin su, hawaye kuwa tamkar wadda aka buɗe wa famfo haka hawaye yake zuba a idanuwana. Munafukar banza, munafukar wofi. Idan dai halin yin laɓe zaki koya kin shiga uku, domin wallahi sauraron maganganun Sarabi zai saka miki ciwon zuciya ki mutu a banza ki huta. Haka na ji muryar Anti Marya tana faɗi simi simi kamar wata munafuka. Haka na juya ƙafafuna na shige ɗaki na zauna na zuba tagumi. Mutuwar mahaifina tana dawo min sabuwa. Ban jima a wajen a zaune ba ina karanta wasiƙar jaki. Aka buɗe labulen ɗakin. Salisu ne ya shigo ɗakin yana wani zare idanu. Kallo ɗaya na yi masa, ban sake ɗagowa na kalle shi ba don na san sarai wane ne shi. Ya ce, ke malama matso mu je. Miƙewa na yi na bi bayansa, jikina har ɓari yake yi. Muna isa bakin ƙofar ɗakin su ya ce, tsaya a nan. Ban yi magana ba na ja tunga na tsaya ina jiran gawan shanu. Can sai gashi ya fito da uban tilin kayan wankinsa ya watso min a fuska kafin ya miƙo min sabulu ya ce, je ki wanke su don ubanki. Shegiya munafuka mai farar ƙafa. Kwasar kayan na yi na nufi tsakar gida a gindin famfo na fara wanke su. Ina yi ina hawaye don sai yanzu ne na tuna da ko abinci ban samu arzikin ci ba. Sai gab da sallar la'asar na gama wankin kayan, na ɗauki sauran sabulun na je bakin ƙofar Salisu na yi sallama. Sai da na yi sau uku kafin a fito, yana ta hamma ga dukkan alamu daga barci ya tashi. Ya ce, to baƙar munafuka, uban menene zan yi miki kuma kika wani tashe ni a barci? Ƙasa na yi da kaina, tuni hawaye suka fara zuba a fuskata na ce, dama guntun sabulun da kilin ɗin ne na kawo maka. Kin gama wankin? Ya watso min tambayar. Eh, yanzun nan na gama. Dan siririn tsaki ya ja ya ce, Allah ya sa sun fita, dan idan ba su fita ba wallahi sai kin sake. Ki je da guntun sabulun ki wanke waɗannan ƙazaman kayan naki. Yana gama rufe bakinsa na zura da gudu ina saka ɗaya hannun na share hawayen da suka ɓata min fuska. Na shige ɗakin mu na kwaso kayana da dama tuntuni sun yi dauɗa, amma na rasa kuɗin sabulu bare kuma ta kai ga na wanke su. Ban ma tuna gajiyar da na yi ba, haka na wanke su tsaf na shanya su. Ina gamawa na shiga wanka sannan na yi sallar la'asar. Ina zaune a kan sallaya ina lazimi sai ga Anti Rabi daga bakin ƙofa ta ce, ke fito, matsiyacin kawunki ya samu ya aiko mana da kuɗin abinci. Idan kin ga kina da buƙatar ki ci sai ki fito ki girka mana. Idan kuma ba kya buƙata to sai ki ci gaba da zaman banza, dan ba zan zauna na tuƙa wa katuwar budurwa abinci ta ci ba. Kamar jiran ta gama magana nake haka na fito da sauri na nufi kicin na hura wuta na ɗora tukunyar tuwo. Sai bayan sallar isha'i na gama na zuba wa kowa nasa kafin na ɗibi sauran da aka yi na shiga ɗakin Anti Marya na zauna na fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Siririn tsaki ta ja ta ce, dan Allah ki ci a hankali mana, idan wani ya yi sallama ya shigo sai a ce ba ma ciyar da ke. Kamar wadda aka sage wa hannu na fara cin abincin a hankali, duk da gani nake yi kamar dai abincin zai gudu ya bar ni ne.
Washe gari sai da na makara a sallar asubahi, tsabar gajiya da na yi, haka na shirya zuwa makaranta. Kamar kullum a hanya muka haɗu da Salma, ta ce mu je ki breakfast ko? Girgiza kaina ne na ce yau kan bana jin yunwa. Ki yi sauri mu tafi don na samu na ɗan ɗauki lesson gudun kar a yi mana exam. Sai da ta iso inda nake kafin ta ce baki yi karatu ba jiya? Girgiza kaina na yi alamar ban yi ba, bata kuma yin magana ba, ta ja hannuna tamkar wata ƙaramar yarinya muka nufi makaranta. Daidai ƙofar shiga aji muka haɗu da Samira ƙawar Salma, wani irin kallo ta watso min kafin ta ce, "To mother, kin kawo daughter ɗinki makaranta ne?" Gudun kar ta yi latti, harara ta watsa mata ta ce, "Ke kuwa ina ruwanki da ita?" Sai da muka ƙarasa cikin aji ta zaunar da ni akan kujera ta ce, "Idan kin ga dama ki yi karatu, idan kuma kin so ki zauna wata katuwar banza ta saka ki kuka." Daga nan suka fice ita da Samira. Littattafai na na fiddo da su da niyyar na yi karatu, sai dai kwata-kwata kwakwalwata ta ƙi bani haɗin kai. A hankali ta fara tunano min abin da ya faru a baya. Ko da na taso na ga mahaifiyata da mahaifina ba sa wani shirin kirki. Wannan ne ya saka na taso da tsoro da rashin yin magana. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci rikicinsu ya ƙara farashi har suka rabu. Sam ya buga kai da fata ya ce ba za ta tafi da ni ba. A lokacin ina 'yar shekara 10, riƙona ya dawo hannun mahaifina shi shi kaɗai. Ba ɗauki wasu shekaru masu tsayi ba, Allah ya masa rasuwa. Ya bar ni a hannun mahaifiyarsa inda ya mata wasiyar ko bayan ransa kar na koma hannun mahaifiyata. Ina da shekara 13 muka koma gidan kawu Isa, wanda dama ita kakata a can take da zama. A lokacin da take raye na sha gata don komai kusan ita take yi min, kuma dukkan abin da zan buƙata na karatuna da gudu za ta yi min shi. Wannan ne ya dasa wutar ƙiyayya a cikin ran ahalin gidan, wanda suka kasance su su 15 ne, kama daga kan matan har da 'ya'yan. Bayan wasu shekaru ita ma Dada ta ce gagarin kunan. A lokacin na shiga tashin hankali matuƙa domin kyara da hantara su ne suka zamar min abokan rayuwa. Ina da shekara 18 a lokacin, komai na alamar girma ya bayyana a gare ni. Sai dai fani ɗin siririya ce tamkar kara, kai ka ce za ka iya hure na in faɗi. Wannan halitta da Allah ya yi min sai ta zama abin yi min ba'a da nuna kyama, kama daga kan mutanen gidanmu har da 'yan makarantarmu. A lokacin da tsanani ya yi yawa sosai na so na koma hannun mahaifiyata, amma samsam ta ki amincewa. A cewar ta yanzu ita ma ba ta da buƙata ta, don haka idan ba zan zauna a dangin mahaifina ba na shiga duniya, ita kan babu abin da ya dame ta. A lokacin na ga laifinta, amma daga baya sai na fahimci tana gudun kar aurenta ya mutu ne ta sanadina. Shi yasa ma ban wani damu ba, na ci gaba da haƙurin zama a gidan kawuna cike da tashin hankali da ƙuncin rayuwa, musamman da karayar arziki ta samu kawuna rana tsaka, wanda gaba ɗaya mutanen gidan suka ɗora laifin a kaina don a ganin su ni ce mai farar ƙafa da na yi sanadinta. Yanzu da shekaruna suka kai 19, kullum fatan Anti Rabi bai wuce ta gana ya aure ba don na bar musu gida. Sai dai kuma ko saurayin wasa ban taɓa yi ba. Hasali ma kullum mazan da nake haɗuwa da su a hanya halitta ta ce ta zamar musu abin dariya, wanda ni kuwa babu abin da nake iya cewa idan ba na zauna na yi ta kuka ba. A hankali na fara dawowa daga duniyar tunanin da na afka, san ban lura da zubar hawayen da nake yi ba, wanda tuntuni har sun fara jiƙa min littattafan da na ciro da niyyar na yi karatu. Dago kaina na yi, sai idona ya sauka akan wani tishu mai kyau. Hannun na bi da kallo har idanuna suka yi tozali da mamallakin hannun. Idanunmu suka sarƙe da na juna, take gabana ya faɗi, idona ya cika da hawaye. A hankali ya fara girgiza min kai tamkar wanda ya iya yaren kurmanci. Nan take kuwa na nemi hawayen na rasa. Wucewa yayi ya bar ajin ba tare da yayi min magana ba. Ni ma ganin haka sai kawai na bar maganar, na nutsu na fara karatuna har lokacin da za mu fara lecture yayi. Salma da su Samira suka shigo suma. Ko da lokacin break yayi, kasa riƙe maganar wannan mutumin na ɗazu na yi a cikin raina, sai na je kusa da Salma na zauna. A take kuwa ta fahimci kamar da akwai magana a bakina. Ta ɗago ta kalle ni ta ce, "To menene ya faru?" Na rai na rai da idanuna, sai ta katse ni da cewa, "Kin ga ni fa ba kuka na ce ki yi min ba." Sai na haɗiye kuka na nace, "Ɗazu wani ne ya zo wajena ya bani tishu kuma yayi tafiyarsa." "Wani wane ne shi?" ta tambaye ni. "Wanda yake SS3 ne, ɗan science." Ɗan shiru ta yi alamar tana nazari, sai ta ce, "Kar ki ce min Samir." Cikin halin koyin kula na ce, "Ban fa san sunansa ba." Kicin kicin ta yi da fuska ta ce, "To ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, babu ruwanki da shiga sabgar su dan shi ɗin ɗan iska ne. Idan kuma kina so ke ma a riƙa yi miki wannan kallon, ai shi kenan." Daga haka ta tashi ta fice, bin bayan ta na yi da kallo, tuni tsoro ya kuma yi wa ruhi na darar mikiya. Cikin Kera tashin hankali Salma ta bar wajen da Nur take zaune. Tunda Nur ta fara magana tsoro ya rufe ta, sai da ta tabbatar mata da cewa Samir ɗin ne ta ji hankalinta ya ƙara tashi. Ta daɗe tana da kwansan Samir a cikin ranta, wanda ta daɗe tana bin bayansa, amma kullum yana watsa mata ƙasa a idanu. Ta rasa ma hanyar da za ta bi wajen ganin ta shawo kansa tun bayan abin da ta yi masa, amma duk wata hanya ya biya toshe ta da ƙaton makulli, wanda har yanzu ta kasa balle shi, ballantana har haka ta cimma ruwa. Menene kika zo nan kika zauna ke kam? Natasha da Samira waɗanda zuwan su kenan suka watso mata tambaya. Haɗiye haushinta ta yi ta ce, ku zauna ku ji da ɗumi-ɗuminta. Zama suka yi tare da mai da dukkan nutsuwarsa a gare ta. Kun san Samir na gab da tona min asiri a makarantar nan? Ta faɗa tana wani shan ƙamshi. Da sauri Samira ta ce, menene takwarana ya yi miki ke kam? Wani kallon banza Salma ta jefe ta da shi ta ce, kin san wani abu? Yau Nur ya yi wa magana har da wani bata tishu ta share hawaye. Fashewa da dariya Natasha ta yi ta ce, ai duk laifinki ne, ba na ce ki rabu da wannan shegiyar yarinyar mai kama da taɓarya ba amma kin ki, to ai kaɗan ma kika gani. Wani iri take ji a ranta don ta san tun da dai Samir ya fara nuna kulawarsa akan Nur, to fa babu abin da zai hana shi yin soyayya da ita, domin kwata-kwata mata ba sa gaban Samir. Sanin wannan halayyar tasa ne ya sa kusan kullum hankalinta a kwance yake, don kullum tunaninta bai wuce Samir ɗin zai zama mallakinta ba. Sai dai kuma kash, wannan al'amari shi ake cewa ga mutuwar uwa ga soyan nama. Yanzu menene abin yi? Maganar Natasha ce ta dawo da ita daga tunanin da take yi, sai ta ce, san ban san abin yi ba, wallahi kaina ya kulle. Tsaki Samira ta ja ta ce, ki taka mata birki kawai, ki gargaɗe ta ta nisance shi, idan kuma ta ƙi ke ki nisance ta. Dago da idanu ta yi ta ce, ki canza wannan shawarar, ba ta yi daidai ba, don Allah ya sani ina son Nur, ba zan iya nisanta kaina daga gare ta ba. Tsaki Natasha ta ja ta ce, tunda Nur ta fi miki Samir, ai sai ki kawo ido ki zuba musu a gaban idon ki su riƙa shan soyayyar su, ke kuma ki zama yar kallo. Daga nan suka miƙe suka bar ta a wajen, cike da takaici da rashin madafa, sai kawai ta fashe da kuka, don a da take ji a cikin ranta kwata-kwata ba za ta iya bar wa Nur Samir ba, kuma ba za ta iya nisanta kanta daga Nur ɗin ba, gudun kar Nur ɗin ta faɗa wani hali. Amma ta riga da ta saka wa ranta cewa dole ne a cikin zaɓi biyun ta yi guda ɗaya, kuma ta fi yin amanna da ta ƙyale Nur ɗin ta ceto soyayyar Samir. A ɓangaren Nur kuwa sosai hankalinta ya tashi ganin halin da Salma ta shiga, gashi kuma ta bar ta a wajen a zaune ta kaɗai. Tagumi ta yi tana jin haushin kanta na sanar da ita zuwan wannan wanda ta kira da suna Samir ɗin. Duk da ita Salman tana yi mata kallon ƙaramar yarinya ne, amma ta san sarai bata ji daɗin wannan batu da ta zo mata da shi ba. Tashi na yi na ja ƙafafuna na koma cikin aji, ina nan zaune a wajen ta ƙaraso inda nake zaune. Sai da na tattaro sauran jarumtata ina haɗiye hawayen da ya tara idona na ce, don Allah ki yi haƙuri, ban san maganar da na yi za ta ɓata miki rai ba. Shiru ta yi min tamkar ba ta yi niyyar amsa min ba. Ni ko ganin haka sai kawai na fashe da kuka, wanda sai da suna tashi da ke zaune ɗan nesa da mu suka maido da dubansu zuwa gare mu. Ganin sun zuba mana idanu ne sai Salma ta wurga musu wata uwar harara kafin ta jawo ni jikinta ta fara bubbuga min baya na alamar na shiru. Ni kuwa kamar wadda take jira sai kawai na fara sauƙi ajiyar zuciya ina mai da numfashi. Ganin na bar kuka sai kawai ta saka hannunta ta cire ni daga jikinta, ta saka idonta cikin nawa kafin ta ce, ina so ki nisanta kanki daga gare shi, domin kwata-kwata shi ɗin ba mutumin kirki ba ne, zai iya tarwatsa miki rayuwa a banza. Gyaɗa kaina na yi alamar na karɓi huɗubar ta a gare ni. Ganin haka sai ta sakar min murmushi kafin ta ce, yauwa ko kefa kin fi kyawu idan ba kya kuka. Haka ne muka mai da niyya ga karatun da yake gabanmu domin tuntuni malamin ya shigo aji. Bayan mun tashi daga lectures ne muna isa bakin gate ɗin makaranta Salma ta ce, ki kama hanya ki tafi gida, kar ki tsaya a hanya, kuma dukkan wanda ya miki kankara ki yi masa na itace. Da to na amsa mata kafin na ce, amma ke ina za ki je? Dan murmushi ta yi min. Daidai nan suna tasha suka ƙaraso wajen da muke ta ce, za mu je kasuwa ne mu ɗan yi siyayya tare da su Samira. To shikenan, Allah ya tsare hanya. Na faɗa kafin na juya na ɗauki hanyar gida. Kamar daga sama na ji alamar takun mutum, ban waiga ba ballantana kuma na tsaya, na ci gaba da tafiyata. Sai na ji an fara kiran sunana sannan na tsaya na juya muka yi ido biyu da shi. Tsayawar da na yi ita ce ta bashi damar ƙarasowa gare ni ya ce, yau ina ƙawar ta kike tafiya ke kaɗai? Kamar kar na amsa masa, amma sai na ce ta tafi unguwa ne. Daga haka na ci gaba da tafiya, ai ko ya biyo bayana ya ce, tun da dai bodyguard ɗin naki bata nan yau ɗaya dai bari na maye gurbinta. Ya faɗa bayan ya kuma isowa gare ni muna masu jerawa. Kaina na ɗaga na hange shi, nesa ba kusa ba ya fi ni tsayi, yana da sufa irin ta ƙarfafan maza wanda da ka Gansu kasan suna motsa jiki. Shi ɗin wankan tarwaɗa ne, yana da manyan idanu da saje da gemu kaɗan wanda ya zauna ɗasa fuskarsa. Sauran kauda tunani na ne na ce, ka bar shi kawai, zan tafi ne ni kaɗai. Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, ko kina tsoron Salma ta ganni tare da ke ne? Da sauri na girgiza kaina alamar a'a, sai kuma na ce, me yasa zan ji tsoron ta gan mu tare? Kawai dai ni ce bana son rakiyar taka. Ganin dai fa da gaske nake yi masa bana son rakiyar tasa, sai ya ce, shikenan matsoraciya kawai, ki je ke kaɗai. Daga nan kuma ya sakar min wani shu'umin murmushi ya juya ya bar wajen. Ina kallo yayi tafiyarsa har ya ɓace wa ganina. Murmushinsa kuwa ya maƙale min a zuciyata. Na juya na ci gaba da tafiyata ina saƙa da warwara a cikin raina. A hankali na fara zancen zuci. To ko dai wannan Samir ɗin ba shi da wata matsala ne, kawai dai Salma ce ba ta son na yi mu'amala da mutane a wannan makarantar, shi yasa ta hana ni kula shi. Ni dai nake maganganu na a haka har na samu na iso gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan. Amma me kuke hange zai kasance tsakanin Nur, Samir da kuma Salma? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section kafin zuwan shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.